أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare, dare na ranan Talata, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Ramadan, dare na farko daga dararuwar Lailatul Qadar. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaka, ya yi muna dace da Lailatul Qadar, ya saka mu daga waɗanda za ya karɓi karada tilawansu da addu'o'insu da azuminsu. Sannan wannan dare, ya jama'a, shine daren da Haidarul Karrar, Asadullahi al-Ghalib, Yadullahi allazi fawqa aydihim, Annaba'ul Azim, Saifullah, Asadullah, Wajhullah, Siratullah, Ali bin Abi Talib alaihi salam ya cirata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yana mai yin shahada. Jalisanmu na yau, kamar yadda muka faɗa, tunawa ne da ranan shahadan Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, wanda shi Imamu Ali halifa ne na annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali, kuma wasiyinsa ne, kuma shine wanda abu ma'azar sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana da hasa'is waɗanda sauran sahabbai ba sa da su. Yana da waɗansu mawaƙif waɗanda sauran sahabbai ba sa da su. Yana da waɗansu irin fada'il da Allah ya yi masa, saboda shi wasiyin manzan Allah ne, shi hujjan Allah ne. Daga karrama wanda Allah yi wa Imamu Ali alaihi salam, akwai laƙubbansa da yawa da duk aka sace, irin Faruk, sunan Imamu Ali ne, laƙabinsa ne, shi ne wanda ke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. An sace wannan suna, haka ne? Shi ne Siddiqul Akbar, har yake cewa ba mai faɗin haka a bayana sai kazzab. Duk wanda aka kira Siddiq a wannan al'umman ba shi bai ce maƙaryaci ne. An sace wannan suna. Shine Zunnurai, wanda an mahaifin Imamu Hassan da Husaini, shugabannin samarin aljanna, aka sace wannan suna. Amma akwai suna, akwai laƙabi ɗaya da ya ƙi satuwa, shine karramallahu wajhahu.
Wanda in ka aza shi ga sauran ba zai ɗamfaru ba, ba zai lankwasu ba. Me yasa ya zama da wannan laƙabi kuma ya gagara a sace shi yadda aka sace sauran? Mun sani kowane annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummansa yana da irin nashi nau'in isiman da Allah yake bashi tun kafin ya zan annabi. Annabi Musa alaihi salam ya rayu a gidan Fir'aunu, jama'a, haka ne? Amma ya taɓa bauta ma gunki? Yana da imanul fitri, imani wanda Allah subhanahu wata'ala ya aje a cikinsa, ba zai yi ba hujja Allah ya yi ma Allah shirka. Annabi Ibrahim alaihi salam, baffansa da ya rene shi Azara yana bautan gunki. A inda ya rayu garin ana bautan gunki, amma bai taɓa bauta ma gunki ba. A gabani na ya samu mai wa'azin da ya hana shi ne? A Allah ne ya hana shi. Yana da wata isima dan shi hujja Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi, lokacin da ya taso a garin Madina, ya taran da ana bautan gumaka. Annabi rahama bai bauta ma gunki ba, ba kuma wani nan a garin ya hana shi ba. An gane shi hujjan Allah ne, ba zai yi ba ya bauta ma wani Allah. Haka Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam ya taso a inda ake bautan gumaka, a bi'an da ake bautan gumaka, amma bai taɓa bauta ma gunki ba. Kun san dalili? Shi hujja Allah ne, imani ne, fidiri ne, imani ne wanda kafirci bai taɓa rigayensa ba. Kun taɓa ji ana cewa wani annabi ya musulunta? An taɓa? Haka ne Imamu Ali alaihi salam. Ai shi da ma bai taɓa kafirci ba. Karɓa yayi dan tun farkon haifuwan shi ba musuluncin ne, da aka zo da shi ya karɓa, man dama shi bai taɓa kafirci ba. Akasin sauran rijalu saqifa, sun bautawa gumaka, an haife su gidan gumaka, sun bautawa gumaka, sun sha giya, sun ci mushe, amma shi bai yi wannan ba. Daga ajaib ɗin Imamu Ali alaihi salam, shine mutum da aka haifa a masallaci, ɗaɗai guda da aka haifa a cikin Ka'aba. Bayan an haife su a cikin Ka'aba, sannan kuma yayi shahada a cikin masallaci. Da zai zo duniya, ina ya zo? A masallaci. Kuma da zai koma ga Allah, ina ya koma? A masallaci. Wannan yasa ake kiransa shahidul mihrab, wanda aka yi makisan gadar yana sallah a daidai irin wannan dare a cikin watan Ramadan. Matsayin Imamu Ali matsayi ne mai girma, wanda har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali ya ce, "Ya Aliyu, ma Arafa Allah illa ana wa ant." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Ya Ali, babu wanda ya san Allah sai ni da kai. Wa ma arafani illa Allah wa ant." Babu wanda ya san ni, ni manzan Allah, sai Allah, sai kai Ali, ku da kuka san ni. Wa ma arafaka illa Allah wa ana. Ali, ba wanda ya san ka a halittu gaba ɗaya, Ali, sai ni da Allah. Dan me? Shi sunwun nabiyyi ne, shi ɗan uwan manzon Allah ne, shi idilul qur'ani ne, shi ne sirrin Allah. An gane? Wanda ta hatfihi albab, hankula suka ruɗe akan sha'aninsa. Shi ne ƙofa wadda in an shiga Allah yake saryar da zunubi, irin yadda Allah ya saryar da zunubi ga Bani Isra'il da suka shiga ƙofan da Allah ya umarce su. Da aka shi babu da khibba ne, man dakhalahu asaba. Duk wanda ya bi Imamu Ali ya shiga wannan ƙofa, yayi daidai, ya dace. Wa man takhallafa anhu khaba. Duk wanda ya saba daga barin Ali ya taɓe. Anta allazi ja'ilta lil qur'ani idlan.
Ali, kai ne wannan da aka sa ka zama idil ɗin Alƙur'ani, ma'ana da shi da Alƙur'ani ɗaya ne, illa wancan bai magana, wannan shi ko yana magana. Wannan yasa annabin rahama yake cewa Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali, ba sa rabuwa har abada. Walil haqqi asalan, Imamu Ali game da gaskiya kai asalin gaskiya ne, kowa saba maka ya bace. Walil mu'minina fadlan, game da mu'minai, afwan, walil mu'minina faslan, game da mu'minai kai mai rarrabewa ne, da kai ake gane mumini, da kai ake gane munafuki. Almazlumu allazi jahalahu an-nasu fada'u, shine abin zaluntar da mutane suka jahilce, suka halaka, suka ɓace. An ga huwa allazi qarrana Allahu da'atahu bi da'atihi, shina daga waɗanda Allah ya gwama da'a su da da'a tai. In ka yi wa Imamu Ali da'a, ka yi wa manzan Allah da'a ne. Yi wa manzan Allah da'a, yi ma Allah da'a ne. Wa bashara almutamassikina bi nahjihi bi shafa'atihi, shine aka yi bushara ga waɗanda ke riko da hanyarsa. Da mi aka musu bushara? Da samun rangwame da ceto a ranar kiyama. Wannan shine wasiyin annabi wanda da shine Allah subhanahu wata'ala ya fashe ijiyar fitina, har manzon Allah ya ce masa: "Ya Aliyu, innal qauma sayaftatanuna min ba'di anin nahji yankabun." Ya Ali, lalle mutane za su fitinu a bayana, anin nahji yankibun, game da manhaji na manzan Allah, za su karkace ma hanyar manzan Allah su barka, za su karkace wa manzan Allah, hanyar manzan Allah. A lokacin da Imamu Ali ya ji wannan magana daga manzan Allah, sai yake tambaya akan tabbatuwa, ya ce: "Ya Rasulallah, a fi salamati min dini? Idan hakan ya faru, inni addini na zai zamo wa a cikin kyakkyawa, bai da wata matsala, babu wata illa?" Annabi ya ce: "Bala, wa fika sabr wal yaqin wa lakal bushra fi illi." Ali, sadda za a yi wannan fitina, kai ne amunar ɗin imani, kana da haƙuri, kana da yaƙini, kana da bushara a cikin maɗaukaka. Dusan da aka ambaci Imamu Ali alaihi salam, za da hikidu zaul ahqad, sai kaga ƙeta da ƙiyayyen ma'abuta ƙiyayya ta ƙaru. Wal irtiya shine wanda idan an ambace sa munafukai suke kokonto. An ga fatahina al-batil fursa, nan ne ɓanna ke samun dama. Idan kana son a wannan al'umma ka ga waye munafuki, a zamin bari ka ce Imamu Aliyu. Yanzu za ka ga dandazon munafukai maƙiya Allah suna suka, suna gunguni akan Imamu Ali alaihi salam. Shehu Mufid ridwanullahi alaihi ya je da riwaya yake cewa: akhbarani Abul Hasan Ali bin Bilal al-Mahdali, shaykh Shi'a bil Basra, siqa. قال حدثنا أبو العباس أحمد بن الحسين البغدادي. أبو العباس شيني سمسار بن سمسار، شيني سمسار، نعم. يتي حدثنا حسين بن عمر المقري عن علي بن أزهر، har inda wannan riwaya Shehu Saduq yake cewa an Ali bin Salih al-Makki, an Abu Hasan al-Abid, an Muhammad bin Amir bin Ali bin Abi Talib, an abihi an jaddihi alaihi salam qal, yace lamma nazalat ala Ali ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ranan da Wannan sura ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, iza jaa nasarullahi wal fath. Allah ya ce wa manzansa, idan nasara Allah da buɗi ya zo. To radda wannan ayan ya sauka, qala li, sai manzan Allah ya ce, ya Aliyu, ya kai Ali, innahu qad jaa nasarullahi wal fath, lalle nasara Allah, taimakon Allah da buɗi ya zo. Fa iza ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, idan kaga mutane na shiga addinin Allah jama'a jama'a, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kayi tasbihi da godewa mai renonka, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle Allah bai gushe ba mai karɓan tuba ne. Ya Aliyu, inna Allah qad kataba alal mu'minina al-jihada, ka sani Allah ya fardanta jihadi akan mu'minai, fil fitnati, a cikin wata fitina da za ta zo, min ba'di, a bayana, kama kataba alaihim jihadal mushrikina ma'i, yadda Allah ya wajabta al'umma ta yaƙi mushrikai tare da ni, haka a bayana Allah ya wajabta yaƙan waɗanda suka ma'abuta fitina a bayana, ya Ali. Faƙultu, sai Ali ya ce, na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, mal fitinatu allati kutiba alaina fiha al-jihad, wace fitina ce wadda aka rubuta muna jihadu a jihadi a ciki? Qala, sai manzon Allah ya ce, fitinatu qaumi yashhaduna an la ilaha illa Allah wa inni rasulullah. Yace fitina ce ta wasu mutane da ke shaida babu abin bauta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, amma wa hum mukhalifuna li sunnati, amma fa za ka same su sun saba ma sunnata, wa ta'inuna fi dini, suna suka a addinina. Wannan fitina za ka yaƙe ta. Allah, yadda Allah ya wajabta yaƙan mushrikai tare da ni, haka Allah ya wajabta a yaƙi masu wannan fitinan tare da kai. Fa qultu, sai Imamu Ali ya ce, fa ala ma nuqatiluhum ya Rasulullah, akan mi za mu yaƙe su ya manzan Allah? Wa hum yashhaduna an la ilaha illallah, halin da suna shaida da ba abin bauta sai Allah, wa annaka rasulullah, suna shaida kai manzan Allah ne. Fa qala, sai manzala ce, ala ihdasihim fi dinihim, saboda za su zo da bid'a a addinin su, wa farqihim li amri, da rarrabawa al'amarin su da za su yi bayan na tahi za su barka, wastihlalihim dima'a itrati, za su halattar da jinin tsatsona. Qala, sai Ali ce, fa qultu ya Rasulullah, ya je ka dan Allah, innaka kunta wa'adtani shahada, ya ce lalle ka mini alƙawarin shahada, fasalillah ta'ala, ka roƙi Allah an ya ja'ala hali, ya saka min wannan shahada da gaggawa. Fa qala ajal, manzan Allah ya ce tabbas na yi wannan, qad kuntu wa'adtuka, lalle na maka alƙawalin ash-shahadata, shahada. Fa kaifa sabruka, ya haƙurinka yake ya Ali, idza khadabat hazihi min haza, idan aka kwaɓe wannan, ya ce min haza, wa auma ila ra'sihi wa lihiyatihi, manzon Allah ya nuni daga kansa zuwa gemanyansa, ya ce ya Ali, ya hankurinka yake wannan ranar radda za a sare ka da takobi a tsakar kanka kana sallah? Ali, ya hankurinka yake a wannan rana ran da jini zai zo ya kwaɓe gemunyanka, ya za ka yi? Za ka haƙura ya Ali? Faƙultu ya Rasulallah, laisa haza banayatu li ma bayyantu li ma bayyantu, fa laisa bi mawdini sabar. Yace ba wannan ba ne an ga ka bayyana gare ni na abin da ka bayyana na wurin haƙuri, walakinahu mawdu'ul bushra wa shukr. Ai wanga wurin ya Rasulallah wurin bushara da godiya ne, in dai har ta kai an saran din, kaga ai na yi shahada ya manzan Allah, nan wurin godiya ne, wurin bushara da godiya ne. Fa qala ajal, manzan Allah ce tabbas. Fa a'idlul husuma, Ali, kai shirin jayayya, akwai gaddama inna ban duniya da za a yi da kai.
Akwai rigimar da za a yi da kai, ka kintsa. Fa innaka mukhasimu ummati. Ali, ka sani kai za ka yi jayayya da al'ummata akan haƙoƙi daban-daban waɗanda za a ƙwace mu. Za ka zan kana da rigima da wannan, kana da jayayya da wannan, kana da gaddama da wancan. Ali, ka shirya, bayana kana da rigima da al'ummata. Qultu ya Rasulullah, sai Ali ya ce, ya manzo Allah, arshidni alfalaj, shiryar da ni, baje min bayanin nan, ya lamarin zai kasancewa? Ka ce in kintsa, ni mai jayayya ne da al'umma a bayanka, bayyana mini. Faqal: idza ra'aita qauman qad adilu anil huda ila dalal, idan kaga jama'a sun karkace daga shari'a zuwa bata, fa khasimuhu, kai jayayya da su. Fa innal huda min Allah, domin shari'a daga Allah take, wad dalalu min ash-shaytan, bata daga shaytan ne. Manzo Allah ce, ya Aliyu, innal huda huwa ittiba' amrillah, ka sani abin da ashiriya shine biye umurnin Allah, dunal hawa, ba son rai ba, war ra'ayi, da ra'ayi. Wa ka'annahum qad ta'awwalu alquran. Yace ina tafiya ya Ali, kamar ga mutanen nan nawa al'umma ta ina kalla sun yi tawilin alqur'ani, wa akhazu bi shubuhat, sun yi riko da shubuhohi, wa sakhallu al-khamra bin nabiz, sun halitta giya da nabiz, wa bil khath bil zakat wal mann bil hidaya, sun zamo suna riƙewa da zakka, suna gori a matsayin kyauta. Nace, ya Rasulullah, fa ma hum idza fa'alu zalik? To sadda al'umma suka aikata wannan, su menene? Ahum ahlu riddatin, sun yi ridda ne, am ahlu fitnatin, ko ma abuta fitina ne? Qala hum ahlul fitina. Annabi ya ce a ba ridda sun kai ba, su ma'abuta fitina ne. Ya amahuna fiha, za su yi ɗemowa a cikin fitina, ila an yudrikahumul adal, har sai adalci ya riske su. Fa qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, al'adalu minna am min gairina? Wannan adalcin da zai zo ma al'umma bayan ta karkace, daga gare mu ne ko daga wani mu? Qala bal minna. Manzo Allah ce, a'a Ali, daga gare mu ne, iyalan gidan annabta. Bina fatahallahu, ai da mu Allah ya buɗe, wa bina yahtum, da mu Allah zai rufe, wa bina allafa Allahu bainal qulub, da mu Allah ya saka sabo tsakanin zukata, ba da shirki, bayan shirki, wa bina yu'allifu Allahu bainal qulub, da mu ne kuma Allah zai kawo sabo tsakanin zukata, ba'dal fitina, bayan fitina. Fa qultu alhamdulillah ala ma wahabana min fadlihi. Sai Imamu Ali ya ce, godiya ya tabbata ga Allah akan abin da Allah ya muna baiwa na fadalarsa. Mun ji wannan riwayan tana gwada muna yadda Amirul Muminina salamullahi alaihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya faɗa mai ƙalubalen da zai haɗu da shi. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali a hadisul khadiqa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana tafiya a Madina. Yana tafiya a Madina, sai suka biya inda wata gona mai kyau, kyakkyawa. Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce, ni yayi kyawun wannan gona, ya manzan Allah? Sai manzan Allah ce, kana da irin ta, bal wadda ta fita aljanna. Ya zo ya koma cimma wani gona ya faɗi haka, annabi ya gaya mai haka. Sai aka ga manzan Allah sai sallama yana kuka. Sai Imamu Ali yake cewa, ya je kadan Allah, me yake kukan da me yasa ka kuka? Uwata da ubana fansarka. Yace, Ali, akwai ƙeta da ƙiyayya a zukatan mutane, ba su bayyana maka ita sai bayan baki. Ka shirya, ƙeta da ƙiyayyanka tana nan daskare a ƙiraza, Ya ce abin da nake kuka tausayinka nake yi Ali, ba za a bayyana ma wannan ƙiyayya ba sai bayan babu ne, to za ta bayyana. Al'amarin haka ya kasance. Imamu Ali alaihi salam mautur ne min kulli janib, akwai fansa ta jina ne a kansa. Kun tambayi kanku wai me yasa al'umma ta yadda da Abubakar? Me yasa al'umma ta yadda da Umar? Me yasa al'umma ta yadda da Usman? Me yasa al'umma ta yadda da Muawiya? Al'umma ta yadda da Imamu Ali alaihi salam. Bayan shine malami, bayan shine adili, bayan shine wasiyin manzan Allah, bayan shine halifan manzan Allah, bayan shine kanan manzan Allah, bayan shine huskar Allah, shine siratullah, shine asadullah, shine jambullah, shine yadullahi allazi fawqa aydihim, shine annaba'ul azim allazi hum fihi mukhtalifun. Me yasa? Abu na farko ya jama'a, kullu zi ni'matin mahsud, duk ma'abucin ni'ima ana mai hasada. Har wani mai waƙa yake cewa hasadul fata iz lam yanalu sayahu, hasadul fata iz lam yanalu sayahu, fal qawmu a'da'un lahu wa hasum, kadara'iril hasana qulna liwajhiha hasadan wa bagayan innaha ladamimatun. Yace hasadul fata, sun yi hasadan saurayin, sun yi hasadan jarumin, iz lam yanalu sa'ayahu, saboda ba su yi dace sun samu irin aikin da yayi ba. Yana da wasu ayyuka da yayi, su ba su da wannan aikin. Akan haka suka yi hasadan wannan saurayin. Falqawmu a'da'un lahu wa hasum, sai mutane suka zamo mai maƙiya masu jayayya da shi, saboda yana da wata ni'ima, yana da zarra a kansu. Ɗabi'a ce ta zukata, ba kowace zuciya ke sallamawa ba. Sai ce misali kada ra'iril hasana, kaman kiyoshin kyakkyawan mace ne, qulna liwajhiha, sukan faɗa akan fuskarta, hasadan wa bagayan innaha ladamima, saboda hasada da kiyayya sukan ce ba ta da kyau. Ka taba jin kishiya ta yadda da kishiyan tana da kyau? A kun taba ji? Ɗabi'a ce ta dan adam. To Ali alaihi salam yana da a'mal waɗanda ba su da su. Na farko, yana daga cikin farkon wanda ya karɓi musulunci, ya zama su uku ɗaya ke bauta Allah a duk doron ƙasa Allah, ba su da na huɗu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali Khadijatul Kubra, an ga Amirul Mu'minin Ali, wallahi su ɗaya ke sallah Kaba, duk duniya ba mai sallah irin nasu. Ya hita da wannan fadalar. Aka zo ran da Allah ya ce manzan Allah wa anzir ashirataka al-aqrabin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali ya ce wa Imamu Ali alaihi salam, samo mini muddi ka mini abinci, samo mini abin na akushi na nono, za mu haɗa liyafa. Ka ji liyafan gidan girma, a kirayi jama'a na Banu Hashim da muddi ɗin abinci. Kun san dalili? In Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali ya aza hannunsa mai albarka, in Annabi rahama ya ɗora hannunsa mai albarka akan akushin abinci, wallahi in ku miliyan ne sai kowa ya samu, bai karewa. Idan ya tsoci gidauniya ta nono ya miƙa ma, wallahi in ku dubu nawa ne kowa zai miƙa mana, sai kowa ya sha.
Haka manzon Allah ya kira Banu Hashim, ya ce musu: ya ma'asharal Bani Hashim, idan na ce muku kun taɓa ga wani saurayi da ya zo ma al'ummarsa da danginsa da alhairin da na zo da shi, na zo muku da dukkanin alhairin duniya da lahira. Idan na ce muku bayan Abil Qubaisi akwai rundunar yaƙi tafe, za ku gaskanta ne? Suka ce ai kai amintacce ne mai gaskiya. Ya ce Allah da ya aiko ni ya ce in faɗa muku, ku yi shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wane ne daga cikinku zai karɓi wannan daga gare ni, ya zama ɗan uwana, halifa na, wasiyina a bayana, ma'azar sirri na? Fa ahjama alqawm, duk mutane suka yi shiru. Nan ne amin sa Abu Lahabin la'anahullah ya ce wa manzan Allah: alihaza jama'atana, tabbat laka, yanzu dan wannan ne ka tara mu? Allah ya rama ma manzan Allah ce: tabbat yada abi lahabin wa tabba. Shiri ya watse, an ka zo aka sake sabon shiri rana ta daban, ya koma wannan yekuwa. Ali alaihi salam ya daga hannunsa ya ce: ni ya manzan Allah ne a shaida da ba abin bauta sai Allah, kai manzan Allah ne. Ya ce musu: kun ga wannan, shi ɗan uwana ne, wasiyina ne, halifa na ne a bayana, wanda yake maɗaukin sirri na, ku yi ɗa'a gare shi ku bi. Wa ya samu wannan bayan Ali? An ka zo jama'a, bayan matsi ya kai matsi, gaba ta kai gaba, manzon Allah zai yi hijira. Maƙiya sun kewaye gidan annabin rahama da takubba, ƙabila daban-daban an zaɓo sharata zaratan matasa, kowa da takobi, ana so a kashe manzon Allah. Ya kira Imamu Ali, ya ce: ya Ali, ga daren. Ce: wani dare ne ya Rasulullah? Ya ce: wannan wani dare ne da Allah zai yi alfahari da kai. Ali, ga maƙiya nan sun zare takubba, ni suke so su kashe. Ali, zo ka kwanta a wurin kwanciya na, ka lulluɓa da bargona ya Ali, su yi tsammanin kai ne. Ni Allah ya ce in yi hijira. Babban magana. Ali ya yi kuka. Manzan Allah ce: Ali, a jaz'an kasawa? Ya ce: a'a, tausayi a rayuwarka ya manzan Allah. Ya ce: Allah ya lamunce mai, in ka kwanta zan tsira. Ya ce: na ji na yadda ya manzan Allah. Ya je ya shiga bargon annabin rahama, ya lulluɓa da bargon annabin rahama. Maƙiya suna kallon manzan Allah ne, alhali ba shi ba ne. Kai, wannan muwasa ta Ali ta kai muwasa, wannan sadaukantarwa ta Imamu Ali ta kai sadaukantarwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi hijira a daren. Kafirai na leƙowa suna kallon mutum a lulluɓe, suna tsammanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Haka ne, kaga ana iya mai ruwan takubba ko ba iyawa. Nan ne Allah ya ce ma Jibra'ilu da Mika'il: ya Jibra'ilu wa ya Mika'il, idan na sa tsawon rayuwar ɗayan ku tafi ta ɗaya, Jibrilu zaka bar ma Mika'il rayuwa mafi tsawo, ko Mika'il zaka bar ma Jibra'il rayuwa mafi tsawo? Dukkanin karrubiyin, waɗannan manyan mala'iku, Jibra'il ya zaɓi mafi tsawon rayuwa, Mika'il ya zaɓi mafi tsawon rayuwa. Allah ya ce: ku duba, ku duba, yanzu kai Jibra'il salamullahi alaihi ka zaɓi rayuwa mafi tsawo akan ɗan uwanka Mika'il, Mika'il ya zaɓi tsawon rayuwa akan ɗan uwansa Jibra'il, ba wanda ya sallama. To ku kalli ɗan ammin manzon Allah, ku kalli Amirul Mu'minina, ku kalli Asadullahi al-Ghalib, ku kalli Haidarul Karrar, ku kalli Yadullahi allazi fawqa aydihim, ku kalli Annaba'ul Azim, ku kalli Jambullah, gaya nan kwance ya fanshi rayuwar manzon Allah da rayuwarsa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya ce wa Jibra'il da Mika'il, ku sabka ku kare shi. Nan ne wa'annan mayan mala'iku karobiyin suka sauko a garin Maka. Jibra'ilu kan Imamu Ali, Mika'il A wajen cinanuwansa suna muna cafa, muna jinjina, ya dan Abi Talib, da kai Allah ke ma mala'iku alfahari. Wa ya samu wannan baiwar falala? Shi ne ya biya da ya tsaya duk wani ajiya da bashi na manzan Allah da ya tafi ya bari ya biya, duk wata amana wadda aka ba manzan Allah ajiya ya maida ta, ya ce kuma gobe zan kama hanya. Idan akwai wanda yake son uwarshi ta yi wabinsa, wanda yake son matarsa ta yi ta kaba, mai bukatan ɗiyansa su zamo marayu, wanda ke so ya maraita a kogin jahannama, ya ce ya taka min bayan gari za na fita. Haka ya tarkata fawaɗin, ya yi hijiransa bayyane da ranan Allah ka kankar, ya ratsa gari. Ɗan zaki ne, sai gani sai nuni, ajali ne ba a tarbansa tun yana yaronsa. Shi ne mai hijira biyu, shi ne ya yi yaƙi da takobi biyu, shi ne wanda aka yi gudu a gabar manzan Allah a wurare daban-daban bai taɓa gudu ba. Shi ne wanda Allah ya auren ma da ɗiyar manzan Allah min fauƙi saba'i samawati ula. Shi ne surukin manzan Allah, shi ne ƙanin manzan Allah, shi ne nama da jinin manzan Allah, shi ne halifan manzan Allah, shi ne wasiyin manzan Allah, shi ne wanda idan ba zai je ba shi yake aikawa, shi ne wanda a ma'ajin sirrin manzan Allah, shi ne wanda abbaban Hassan da Husaini, shi ne sarkin yaƙin manzan Allah wanda da takobin shi addinin Allah ya tsayu. Jama'a, wane ne baya son wannan? To wanda ya samu irin wayannan, billahi alaikum jama'a, za a mai hasada ko ba a mai? To wannan ya saka ma ali hasada na ɗai kenan. To ƙiyayya ko ita kuma daga ina? Mafi yawan waɗanda ke gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali, da takobin Ali suka shigo addini. An gane? Da takobin Imamu Ali baturkanan sun yi sanyi. Da takobin Imamu Ali alaihi salam suka shigo addini. Idan an haɗu a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali, ka amshi wayan Nura haba tafi. In an haɗu a hadaran Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, mashi wani. In an haɗu a hadaran Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a wannan hadaran ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, waɗanda ke gaban annabin rahama sai ka iske wanga Ali alaihi salam ya kashe ubanai a cikin kafirci, ya kashe kanin wannan a cikin kafirci, ya sassabe uban wannan, kanin uban wannan a cikin kafirci, ya daki gora hancin wannan ba dan Allah bai shigo musulunci. Wannan ƙiyayyar jinin tana cikin zukatansu. Abu nawa kenan? Ga tulin daraja, haka ne, ga kuma jina ne da ya zubar a cikin na kafirai, na sahabbai da ya kashe uwayensu a cikin kahirci, ba magana fansa, jininsu ya tai hadaran. To ga manzan Allah zaune, ga Ali da tarin falala, ga kuma jina ne, an gane? To wannan ƙiyayyar mutanen ke masa abubuwa guda biyu. Wannan yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin duniya, sai ko abin da annabi ya faɗa wa Ali ne kintsa majayayya, sai gashi yana haɗa uwa. Sai ga Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salamu da wuri an haɗa tawaga, an tahi Saqifatu Bani Sa'ada, an zaɓi Abubakar halifa sabanin Amirul Mu'minin Ali. Bayan annabi ya faɗa musu a Gadar Humin, bayana Ali ne halifa. Suka kwance mu baya, suka ce wa kuma wanda a halifan Allah ya zo yi mubayi'a wa halifar shaidan Samiriyul umma la'anahullah. Ya ce ba zan yi mubayi'a ba, ni ne dacewa da amin mubayi'a.
Aka tara dandazon 'yan daba, 'yan sara suka, 'yan iskan gari, suka shiga gaba wajen kamo Imamu Ali da duk waɗanda suka ƙi mubaya'a ga Imamu Ali, ga Abubakar. A wajen wannan gumurzun an ka karya a wazan matarsa, aka kinna wa ɗakin ta wuta, aka kamo Imamu Ali ɗame da igwai, aka jayo shi kamar raƙumi. In aka ja shi da yaggwai sai ya gwada musu, in ya tasgudu su zube, su tashi, su riƙa ya bi su, har aka zo da shi a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa Imamu Ali mubaya, ya ce ba zan yi mubaya'a ba, ni ya kamata kowa mubaya'a, ni ne halifan manzan Allah. Umar ya ce masa ka yi mubaya'a ko mu kashe ka. Ya ce idan ko kuka kashe ni, kun kashe ɗan uwan manzan, bawan Allah, ɗan uwan manzan Allah. Umar ya ce bawan Allah eh, amma ba ɗan uwan manzan Allah ba. Ashe wannan raddi ne Umar ya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mun faɗa muku manzan Allah ya haɗa yan uwantaka tsakanin sahabbansa ba? To a iya ita a ɗebe dangantakar jini da annabi ya ce wa Imamu Ali kai ɗan uwana ne, inkarin wannan inkarin waye? Wa aka wa musu? Manzan Allah aka wa musu. Yi wa manzan Allah musu, yi ma Allah musu. Umar ya saba. Haka Ali ya fara fama da jayayya da al'umma, aka maida shi gefe an ka aje. Abubakar ya yi mulkinsa ya yi mutu, Umar ya yi mulkinsa ya mutu. Ka zo ba dan Allah ba, dole aka yi ma Ali mubaya'a. Ko da aka yi wa Imamu Ali mubaya'a, al'umma ta ƙara nisa ga iyalan gidan annabta, ta mance da gaskiya, ta mance da menene adalci. Sai shi kuma haikalul qadasa, ba za mu bi ba, ba za mu karɓa ba, bai mu yadda ba, muna bisa sunna Abubakar da Umar da Usmanu. Ai daga nan ƙiyayya ta zo, daga nan bakan musiba ta tashi, fitina ta barke. Ko da Imamu Ali ya zo, albashi ya bambanta. Jama'a, Umar bin Al-Khattab yana ba balarabe albashi a baitul mali sama ga wanda ba balarabe ba. Komi matsayinka, irin su Ammar bin Yasir, irin Salmanul Muhammadi, albashinsu bai kai irin su Abu Huraira ba. Saboda wannan balarabe ne, wannan bafarise ne, wannan bakin fata ne. Umar ya maida ta fi jahiliyatul ula. Ali ya ce babu wannan, da ni da bararren bawa na albashinmu ɗaya. Dan Allah, ma'abuta duniya suna karɓa, suna yarda? An taɓa tattalin arzikinsu ko ba taɓa ba? Suka fara gunguni da halifan manzan Allah Imamu Ali. Talha da Zubairu za a raba mukamai, sun ɗauka a basu Kufa da Basara. Ali ya ƙyale su, ya san 'yan duniya ne, ba Allah suke nuhi ba. Gwamnatin shi ta muminai ce, ba ta munafukai ba ce, ta adilai ce, ba ta azzalumai ba ce. Bai ba Ɗalha mukami ba, bai ba Zubairu mukami ba. Suka yi fushi da wasiyin manzan Allah. Aisha ya Abubakar ɗan Kuhafa, a tunaninta bayan kashe Usmanu za a yi ma Ɗalha mubaya'a, dan shi ne masoyinta tun tali-tali, soyayya ba ta tsufa. Sai ta ji an ce an yi wa Ali mubaya'a, ta ce wallahi na so a ce sama ta haɗe da ƙasa kamin ɗan Abi Talib ya zama halifa. Ku maida ni, an zalunci Usmanu, Ali ya kashe Usmanu. Kaji muguwa? Kun ji gidan sharri? Baka fitina kenan. Akan raƙumi ‘yar garba kina sanya mutsi. Mace mai aiki da wuta da ƙarfe, wadda a tarihin duniya ba yi mace ba mai zuciya ƙeƙesassa mara imani irin Aisha. A tarihin duniya ba yi ba. Ta koma Kuma Allah ya jarabci Ali da wani babban attajiri kuma maƙiyi, Ya'la bin Munayya. Ga kuɗi ga gaba da Ali. Ya haɗu da Aisha. Ina labari? Ta ce yaƙi za mu yi. Ta buga kugen yaƙi. Ya'la bin Munayya ya je saya mata wani tsinannen raƙumi da ake kira Askar Jabalul Adabab, wanda shedan ne, haka manzo Allah ya kai. Shi raƙumin dama maltsinannen raƙumi ne, dan haka ɗai aka yi shi za a yi wannan fitina da shi. Aka tsura maraƙumin nan kuɗi, Ya'la bin Munayya ya biya kuɗin cash, ya sai da wakai da raƙumma da takubba da masu, aka tara shagon gari, aka tara ‘yan iska. Imamu Ali yana zaune, Ɗalha da Zubairu suka isko shi a Madina, suka ce, ya amiral muminina, za mu je Makka mu yi umra. Ali ya kalli Ɗalha daga sama har ƙasa, ya kalli Zubairu daga ƙasa har sama, ya yi murmushi ya ce, ba umra za ku zo ba, amma ku sake yi mini mubaya'a marra saniya, karo na biyu. Suka ce umra za mu. Ya ce a'a, ba umra za ku je ba, amma ku mini mubaya'a karo na biyu. Suka sake mai mubaya'a. Suna juyawa ya ce ma waɗanda ke tare da shi, kun gansu can? Sai ba za ku koma haɗuwa da su ba sai ƙarƙashin bataliyar yaƙi mai nauyi. Ya haka? Ya ce za su yi tawaye. Ali, hana su mana. Ya ce mi suka mini? A yanzu ai ba su yi laifin ba, sai mun haɗe da su a Hijazu. Suka sheƙa suka haɗu da Aisha, suka haɗa ƙatuwar runduna, sun kai tawaye ga waliyin Allah. Nan ne aka je Basara, aka buga wani baƙin yaƙi mummuna, wanda duk wanda ya faɗi a rundunar Aisha ɗan wuta ne. An kashi dubbai, an zubar da jini. Jama'a, yaƙi irin na hamayya. Ali ya ga dandazon jahilai, ya ga ‘yan sara suka, ‘yan daba suka sha gaban Amirul Muminin Ali, suna harbi da kibau. Mutane na cewa Ali a fara yaƙi. Ya ce ina mamaki, kuna ce in fara yaƙi, mala'ikun ba su sauko ba. Saboda ya san shi hujja Allah ne, yana ganin abin da ba ma gani, yana ga abin da ba sa gani. Annabin rahama ya gaya mai za a yaƙi, kuma mala'iku za su sauko su taimaka mai. Ya ce rundunar ba ta zo ba tukuna, ita nake jira sai ta zo.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Malam, bayan da aka yi wannan yaƙi, waɗanda ka halaka suka halaka, an ka kashe Ɗalha da Zubairu a wannan fitina. Aisha ta sha da ƙyar. Mu'awiya ya yi burin Aisha ta yi nasara ya huta da yaƙin Ali. Kuma Mu'awiya ya yi burin Ali ya kashe Aisha, ya ƙara gangami ya ce bayan ya kashe Usmanu ya kashe Ummul Muminina, to nan duniyar Ali ta tashi a duniyar musulunci gaba ɗaya, ai mai taron dangi, ai mai kwab ɗaya. Sai Allah bai yadda wannan tarihi ya sajjalo ba, Aisha ta yi mushe a wannan yaƙi. Yanzu ƙwallo ta koma gawa Muawiya, shi ma sai ya motsa ya ce jinin Usmanu, wai Ali ya kashe Usmanu, har Ali yana zalunci? Kun taɓa ji cikin tarihi Imamu Ali ya yi zalunci? Wa Ali ya zalunta? Wanda reno ne na gidan Muhammadu Rasulullahi, ɗan gatan Muhammadu Rasulullahi, surukin Muhammadu Rasulullahi, wanda Allah ya kira Siratullahi. Ali ya garzaya da rundunar muminai, Muawiya ya garzayo da rundunar fasikai. Aka haɗu a Siffin, aka buga wani baƙin yaƙi, watanni ana fafatawa. Ɓangare ɗaya imani na Badar, ɓangare ɗaya kafurci. Nan Hashimawa ne, A ɓangare ɗaya Banu Umayya ne. Jama'a, nan haske ne, nan duhu ne, da imani da kafurci, da duhu da haske, da adalci da zalunci. Wai duniya ta kai ta yo ƙasa da Amirul Muminina har ya zan mai jayayya da shi shine Dalik Muawiya ɗan Abu Sufyan la'anahullah. Jama'a, aka yi wannan yaƙin, aka karya rundunar Ali da makida. Yana gab da nasara ya sassabe jagoran kafurci Muawiya la'anahullah. Aka yaudari rundunarsa da makida, ta dawo gida. Ana wannan hali kuma wata fitina ta ɓarke cikin mutanensa, aka samu hawariyu illa hukuma illa lillah, suka ce Ali ya kafurta, ya saka mutane a al'amarin Allah, suka yi tugga, suka yi saura, suka ware, suka koma wajen gari suna aikata ɓanna. Dama annabi ya faɗa mai jama'a uku zai yaƙa. Zai yaƙi annakisina, su ne Aisha da mutanen ta Talha da Zubair. Zai yaƙi alƙasitin, azzalimai, shine Muawiya shugaban fi'atul bagiya. Zai yaƙi almarikon, su ne khawarij. Haka Ali ya zo su ma ya yaƙe su. To kun ga kuma duk jinanen wa'ancan da an ka kashe a Basara, da wa suke hushi? Ku gaya min, da Ali suke hushi. Duk wanda an kashe uba ne a yaƙin, laihin wa yake gani? An ka zo an ka yi Siffini, an ka daddake mutanen Muawiya, duk wanda asham da wa yaka kuka? Da Imam Ali yake kuka. Ya zo ya karkashe hawariyu, duk wanda addada ko uba ko ɗan uwa ko wani danginsa cikin hawariju, da wa yake kuka? In kun ka haɗa da baƙar gaba ta Badar da Uhud da Hunain, wanda ya kashe uwayensu da kakanninsu, kun ga jini ya jaddadu, ga na kakanni, ga na 'ya'ya, har da na jikoki yanzu. Kun gane? Don haka gaba ɗaya duniyar musulunci ta juya ma Imam Ali baya. A cikin irin wannan hazo baƙi, Mu'awiya yana ta duba ina mafita ga al'amarin Aliyu alaihi salam. In ya dawo, wace dubara za mu koma yi mai? Nan ne ya samu Ibn Muljamul Muradi la'anahullah, wanda annabin rahama ya ce ma ashqal awwalina wal akhirin, mafi tsiyatan mutanen farko da mutanen ƙarshe. Annabi rahama ya ga Ali ya ce shi zai kashe ka. Dama yana Misira, ashe Amr bin al-Asi ne dan bakar rana idan ta kama shi suka ɗauko suka bashi manyan kuɗi, suka ce ya kashe musu Imamu Ali gadaran, domin su Ali ba gaba da gaba ba. Wani na ka taɓa ji ya ba da labarin ya yi karo da Aliyu? Kun taɓa ji? Ba a taɓa wannan ba. Ai kun san an je yaƙi ana dawowa gida ana labari, an gane? Sai ka ji ana wane ya buga da shi da su wane, ana haka ko ba yi? To amma in ana irin wannan labari na wane ya buga da su wane, to a wannan dandali da ake labarin babu mai ƙarda na taɓa fito na fito da Imam Aliyu, babu shi. Kun san dalili? Kwattar ba mai lahira za shi, makarin shi guda ka sheka, wallahi shi da makarinsa, takobin shi hadari ne, hadararre ne. Allah ya aiko takobin daga sama, Zulfiqar. Shi daga na daidai hadarin takobin, duk wanda ya sara wallahi dan wuta ne. Duk wanda ya sara wallahi jahannama za shi. Ba a taɓa saran wani da shi ba ya shiga aljanna. Ana saranka ka tsiyata. Sannan hadarin takobin, in an saro daga sama yakan tsage mutum gida biyu ne. In ya saro haka zai raba ka biyu ne. Ba a rauni saran Ali. Ya sara ai jiya ba Ali na ba, wallahi ya shahe ka duk lahira zaka tafi. Ali baya sara ai jiya, ba a tarbonai a zo gida ana labari.
Ba haka yi ba a Siffin ya ce Amr, ya ce Muawiya, mu hutar da kowa, Muawiya hito ni daga in ka kashe ni sai ka zama halifa. Amr bin al-As ya ce wallahi Ali ya maka adalci. Muawiya, dan Allah fita ku zo ku fafata mu ma huta da yaƙin nan. Muawiya ce ran da kake baka taba min sharri ba da algushi da munafuci, wallahi sai wa garana. Ni za ka ce ma in tarbi Ali, wata faɗa da shi ya dawo. Kai ana bayaki, Amr bin al-As ya yayyo wata ɗiba, ashe inda ya ɗebo ɓangaren Ali na suka yi ido da ido da shi da Ali. Wallahi malam da ya juyo ya ga Ali ba zai bashi ba, ya tuɓe tsirara. Ali alayhi salam ya rufe fuskar sai ya juya ƙyale shi. Ya zo gaban Muawiya a guje, Muawiya ya kyalkyale da dariya ya ce halan da gurin wanka kake. Ali kenan. To waɗannan suka taru, Muawiya ya kashe Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kafafen yada labarai suka ɗora ma Khawarij. Mabadi'u da Ibn Maljamu sun saba mabadi'u na Khawarij. Su Khawarij kaman ƴan izala ne a lokacin. Mutashaddidan addini ne. A cikin sahabban Ali sun fi kowa sallah, sun fi kowa karatun Qur'ani. Duk wanda ka gani cikin su yana da kofan sallah a goshinsa. Ba sa shan giya. Ibn Muljam yana shan giya. Masu gudun duniya ne. Kuɗin da Ibn Muljam ya zo da su Kufa, ko Ali da agwamna a lokacin a shugaba bai da wa'annan kuɗi, a ina ya samo su? An hayo shi ne ya zo ya cika wannan tsiyar. Ya ƙara rashin sa'a, yana shigowa ya haɗu da wata mata Qutam, mata ce fitinanna a Kufa mai kyau. Yana ganin ta ya kamu da sonta, ta sauke shi gidanta. Suna da manufa dai, ita ƴan uwa bi gare ta a wurin yaƙin Khawarij Ali kashe su. Ƙiyayya ta yanzu da alifansa take nema tawa ta uwa babanta da ƴan uwanta biyu. Sai ta haɗu da wani ya taho da Misira wurin kashewa Imam Ali. An haɗu, manufa ta haɗa ko ba ta haɗa ba? Nan ne ta zo ta bashi giya kuma ya sha. Khawarij ba sa shan giya. Ta faɗa mai sharaɗi, ce auren da zai yi, ta ce sharaɗi za ka bani dirhami 1000. An gane? 3000 afuwa. Sannan kuma za ka kashe Ali. Ya ce wallahi ban zo Kufa ba sai dan wannan manufar. Har wani mai waƙa ke cewa walam ara muhuran saqahu zu samahatin. Ya ce ban taɓa ga wani sadaki wanda wani mutum mai baiwa ya miƙa ba. An gane ko? Min fasihin wa min ajam, daga larabawa da wanda ba larabawa ba, babu wani sadaki da ya kai sadakin da Ibn Muljam ya ba Qur'ama na aurenta. Dirhami 3000 da bawa da boya mawaƙiya wa darbi aliyin da saran Imamu Ali takobi mai dafi. Ce wallahi babu sadaki duniya irin wannan sadaki wanda an ka hada da jinin Imamu Ali, wanda cikin sadakin hadda kan Imamu Ali. Duk duniya Allah babu irin wannan sadaki. Haka suka kama shirye-shirye har wannan daren ya kama. Shi ko Ali so da yawa yana cewa ma ya habisu ashqaha, mi ya riƙe mafi tsiyar wannan al'umma, ya zo ya hutar da ni manan. Shikenan ranar da wannan dare ya kama, dare na 21 kenan, ranar 20 washe gari 21, a wannan daren ne aka ga Imamu Ali yana yawan duba sama, yana yawo cikin gida, yana cewa shine lokacin wannan, shine daren za a sare ni da takobi. Aka kawo mishi suhur ɗinsa, aka kawo masa abin nan gishiri da busasshiyan gurasa.
Hassan da Husaini da Zainab salamu alaihi suka ga Imamu Ali kamar yana musu bankwana ne. Me ke faruwa ya baba? Ya ce musu daren shine wannan wanda aka mini alƙawari zan haɗu da masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran da Imamu Ali zai fito, yana tahowa, an san wannan kutin nan kwakwakwa ko ta sha gaban Imamu Ali, tana buga hika-hikai, tana ƙara, ana kora ce ku barta, innahu sawa'ih yataba'uha nawa'ih. Yace wallahi wani kuka ne da kwallowa za ta biyo bayan shi. Kun ga wannan kuka, a je ma kaɗan kwallowa za ta biyo bayansa. Ya je ya shiga masallaci, yana kira a salatu ya ibadallah. Ya iska Ibn Muljam ɗin nan kwance da takobi jicci a masallaci. Imamu Ali sa kafa ya duguje shi, ya ce tashi. Ya ce irin wannan kwanci na maƙiya Allah na kake. Ya ce mai in so in baka labarin me ke cikin riga ka zan iya faɗa maka, amma zartar da abin da Allah ya hukunta. Ka san na sani ko bai mai haka ba. Ya ce in na so in gaya ma mi a koyi a riga ka zan gaya ma. Bayan yana bacci ta sai ya wuce kuma ya ƙyale shi. Imamu Ali alaihi salamu ya yana sallah a wannan dare, ya yi ruku'i, ya dago. Qaisu bin Ash'as ya ce ma bin Muljam, me kake jira? Damar gata. Billahi alazim, da ya zabura ya samu Imamu Ali sara a tsakar kai tas da takobi. Sai da aka ji Imamu Ali ya ce bismillahi wa billah tustu wa rabbil ka'aba. Ya ce da sunan Allah zuwa ga Allah na rabbanta, na rantse da mai renon Ka'aba na yi shahada kenan. A nan ne masallaci ya hargitse, wani jan iska ya buga, ƙofofi suka dinga bugun juna a garin Kufa gaba ɗaya. Aka ji kira daga Jibra'il yana cewa hudimat wallahi arkanul huda. Yace da Allah nake rantsuwa an roshe turakun shari'a, an kashe dan uwan Mujtaba salamullahi alaihi. Sai ga Imamu Ali kwance a cikin jini, jarumin da duwar wasu ke kai macaffa sukan dukawa dan jarumtarsa, wanda bai taɓa gaba da gaba da wani namiji bai kai labari. Yau sai gashi da takobin yaudara an shahadatar da shi. Mafi ƙasƙantan bayan Allah bin Muljam ya zama ajali na mafificin halittun Allah gaba ɗaya. Ya zabure ya fice a guje a masallaci, aka bi shi, aka damƙo shi, aka zo da shi. Ga Ali a cikin jini, yana cewa ban yi ƙarya ba amin ba, wannan ita ce rana. Ga Ibn Muljam a gabansa, ya kalle sai ya ce ya kai maƙiyin Allah, ashe ban baka haƙoƙinka a baitul mali ba? Ashe ban yi nasiha gare ka ba dan tsammanin ka tsira, har sai da ka zartar da wannan mummunan aiki? A nan ne Ali ya koma kafa wani fandishin adalci, ya ce ma ɗansa Imamu Hassan Mujtaba, ya Hassan, idan ta Allah ta yi a kaina, kar ku je ku kama zubar da jinin mutane fansa ga jinina. Ya ce sara da sara, mutum guda ya sare ni shine wannan. Ya ce in na rayu ko ma dai in rama ko kuma in yahi, in ta Allah ta yi, annafsu bin nafs. Sannan ina faɗa maka ya Hassan, je ba shi abinci mai kyau, ba shi wurin bacci mai kyau, ba shi wurin shimfiɗa mai kyau. Hassan, gakka masa musala, gakka katse gaɓuɓuwansa dan fushin ya kashe ni. Na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar a yi musula ko ga kare mai cizo. Billahi alaikum, in banda Ali, a ina kuke je irin wannan adalci? Haka Imamu Ali ya ba da wasiyyar shi na ƙarshe. Garin Madina, garin Kufa ya fashe da kuka. Marayu suka zo suka zagaye gidan Imamu Ali.
Gwagwaren mata suka zagaye gidan Imamu Ali, suna kuka, suna: "Wake gare mu bayan ka ya Amiral Mu'minina? Ina mai agaza wa marayu? Ina mai agaza ma aramila bayan ka ya Amirul Mu'minina Ali?" Haka Imamu Ali alaihi salam ya tirata ila rafiqil a'la a wannan dare. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma istushhida wa yawma yub'asu hayya. Sarka in Allah ya yarda, da yake lokaci ya ka jiki, a nan za mu dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Insha Allah, da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa muna kyawawan mu, ya yafe muna munanan mu, ya tabbatar da mu akan wulayan iyalan gidan annabta, waɗanda ke murna da murnan su, suke fushi da fushin su. Wannan ma'tab ne, wannan bayani ne na tunawa da ranar shahadar Asadullahi al-Ghalib Haidarul Karrar Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Lokaci ya gure muna, ban iya zuwa ba da labarin maktal din dalla dalla. Saboda haka insha Allah, da ke majalisoshi da muke kararawa duk shekara, mun sha faɗan su a wasu wurare daban-daban. Allah ya karɓa muna, ya saka mu daga cikin masu riko da wulayar Imamu Ali alaihi salam matukan mun rayu da ran da za mu mutu, ya tada mu a ƙarshen tutan da zai daga ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda kuma insha Allah zan yi amfani da dama in gaya muku, wannan shi na dare na farko na Lailatul Qadar, kuma za mu yi amfani da wannan dare mu za mu yi addu'o'i ga ƙasan Iran da al'umman su da suke cikin yaƙi, da tamu ƙasan ma da muke haɗuwa da mashakil da me da suna ta'addancin 'yan ta'adda. Insha Allah bayan na sauka, waɗanda suke iya tsayawa su tsaya, na addu'a tana da tsawo, za mu karanta du'a usabasi bi insha Allah. To in Allah da wanda ke tsayawa ya tsaya, da bai ya tsaya kuma fa ma mun kare majalisi, za mu yi addu'a in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
صل على